بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Tsangaya a Sabon Ƙarni. Kamar yadda aka sani, a shirin da ya gabata, Gwani Muktar ya yi mana magana akan yadda tsangaya take a baya. A yanzu za mu so mu ji yaya tsangaya take ko kuma yaya tsangaya ya kamata ta zama a yanzu, saboda zamani ya riga ya riske ta. Gwani Muktar, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Gwani, kamar yadda kai bana bayani a shirinmu da ya gabata cewa tsangaya ga yadda ta samo asali, ga kuma yadda take a baya iyaye da kakanni. To ga zamani kuma ya zo wanda mutane ba za su iya irin da yawa ba za su iya irin wancan tsarin ba. Yaya kake ganin ya kamata irin wannan tsarin ya kamata a ci gaba da shi, ko kuwa yanzu kana ganin ita ma tsangaya akwai yadda za a yi mata ta tafi tare da zamani?
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ma wala wa ma tawfiqi illa billah. Kamar yadda aka sani, Allah shine zamani. Kuma Bahaushe yana wani karin magana yake cewa in zamani ya zo da riga, in baka sa ba sai ka tafi tsirara. Da haka ita ma zamani ya riga ya shiga tsangaya, ko ka sani ko baka sani ba ma ya shiga. Tunda a baya na yi bayani akwai abubuwa da yawa wanda iyayenmu na baya ba su yarda da su ba, amma yanzu mu ne dumu-dumu a ciki. Tunda za ka samu yanzu muna sa 'ya'yanmu su yi karatun boko, akwai ma wanda suke buɗe makarantu 'yan tsangaya ne amma kuma ana yin boko a ciki da sauransu. To amma ni abin da nake kallo idan aka ce a zamanantar da tsangaya, abubuwa ne guda huɗu, kamar yadda na fara bayani a shiri da ya gabata. Abu na farko, mu masu tsangayar sai mun yi gyara, saboda mun ɗauke ta ita ce sana'armu, ita ce harkarmu, ita muka iya, ita muka gada, ita kuma muke so 'ya'yanmu su ci gaba da yi ko in mun gajiya ko in mun mutu.
Ko in an mutu.
To tunda ku haka ne mun ɗauke ta sana'armu, ba fa wani ne zai zo ya koya mana ko ya gyara mana sana'armu ba. Mu ne dai za mu gyara kayanmu. Duk mai sana'a yana ƙoƙarin ya modernizing.
Akwai gyare-gyaren ke.
A dole akwai. In ka kalli yanzu masu kifi, ba ganin sun sa gilas, sun sa shi, sun sa fitila, sai ga in da ana sayar da shi ₦10 sai kuma ₦20. Haka an zamananta. So abu na farko sai mun gyara sana'ar, mun yadda cewa wannan harkar mu ce, za mu gyara ta. Gyara na farko, mu nema ma kan mafita. Domin kana ci, kana sha, kana da iyali, kana da abubuwa da sauransu, to dole ka ya za ka yi ka ringa sama wa kanka abin da za ka yi wannan buƙatar.
Wanda in na fahimta da ana yin ta ne voluntary haka.
A da voluntary.
Amma yanzu kuma kana ganin a shigo da kamar kuɗin makaranta da sauransu.
yau kuɗin Da sauransu, ai dole ne. Illa iyaka mun taɓa yin magana da wani farfesa, yake cewa ya lura duk tsangayar da aka buɗe ake biyan kuɗin makaranta, to sai ga wayannan almajiran ba sa ganin girman malaman akan wayancan tsangayen da ba a biyan komai. Sai nake ce mishi, eh, ba komai. Ai dama abin da ake so su ga girman Allah, su ga girman manzon Allah, san daraja Alƙur'ani. In sun girma sun yi hankali, za su ga girman ka kai ɗin da kake koyarwa. Ai ba muradi dama su ga girman ka ba. Amma abin da ke faruwa shine idan har aka tafi a wannan tsarin, muna ganin da tsangayu suke rushewa, kuma da irin wannan ne ke kawo su. Abu na farko, kai malami idan za ka iya ya zama duk yaron da za a kawo akwai kuɗi da za a biya ka na koyar da shi da kula da shi. Akwai hadisi da na gani a cikin littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, yake cewa afdalu ma yu'khazu bihi ajran kitabullah. Mafificin abin da za a karɓi lada saboda shi shine littafin Allah. Saka malamai a ƙarƙashin wannan hadisi sun yi sharhi da yawa, suka ce ya halatta idan mutum ya zo zai koyi karatu a gurinka ko ɗansa zai koyi karatu a gurinka, ku yi ciniki. Nawa za ka biya ni? Kaza ne duk tam, a duk wata, duk a izifi kaza kaza. Wannan kuma ba zai hana samun ladanka a gurin Allah na khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ba. Domin me? Shi fa wancan da ya kawo ɗansa kila ma'aikacin gwamnati ne ya ɗauka albashi, kila ɗan kasuwa ne, kila manomi ne, ya je na harkar neman shi, yana kula da iyalan shi. Kai kuma baka komai, ka zauna kana kula da 'ya'yansu.
'Ya'yansa.
Me ya kamata? Su ma su ɗauke maka buƙatunka.
To shine abu na farko. Idan kuma har ba za ka iya tsarin da za a biya ka ba, to ya zama ka samu kyakkyawan jalabi.
To me jalabin?
Yawwa, kana da wata addu'a ko wani sirri. Ka san malaman ba za ka ji an ce wani malam wani mai yasan, malam wani mai izawaka, ai lakani ne. Ba za ga wani baban shi ko kakan shi ko kuma malamin shi ya bashi wani sirri, shi ake cewa lakani, asali daga talqini ne.
Wanda zai zama yana da ijaba.
Yana da ijaba. To sai ga mutum duk inda ko a dokar daji yake, duk abin da ke nema za ga Allah ya kai mishi ba tare da ya sha. To in kana da wannan, to za ka iya ci gaba da voluntary, kai kawai lillahi fillahi fi sabilillahi, a ta kawo ma yara ba ko sisi kai ta yi. Amma ya zama dai lalle kana da wata madogara. Kuma ya kamata mu kula, hatta su kansu iyayenmu da kakanninmu na dafa da suke yi, za ka samu suna noma, kuma da almajiran nan ake yin noma, suna kiwo. To amma yanzu mafi yawanci tsangayin musamman na cikin birni, ina gona take balantana a yi noma?
Gaskiya ne.
So kaga abu na farko, dole sai mu mun yi gyara da kanmu, mun nema wa kanmu hanya ta samu. Misali, idan aka ce ka wayi gari baka da shi, baka da inda zaka samu wani abu yau da gobe, kai da kanka wannan abin za ka guje shi. In ba guje shi ba, to ƴaƴanka ba za su yi sha'awar wannan abin ba. Domin kuma muna son abin ya zama mustamirri, ana ci gaba da yi. Abu na biyu, dole ne su kuma ɓangaren iyaye da suke kawo 'ya'yansu, su ma sai an samu gyara ta nan. Me gyara ta nan? A da sai a kawo yaro a ajiye shi a tsangaya, mutum ya tafi sa ba ruwan shi da yaro. Wani lokacin ma yaro sai haddace Qur'ani. Mahaifina ya taɓa gaya min cewa akwai yaron da aka taɓa kawo mishi sai dai shekara 20. Baban shi ko in ce iyayen shi ba su taɓa zuwa ganin yaron ba, shi ma yaron bai taɓa zuwa ba. Kuma a haka cikin ikon Allah yaron har ya haddace Alƙur'ani. Ƙarshe mahaifina da kanshi ya ɗauki kuɗin mota ce ka je ga da iyayenka. Ran da ya je gaida iyayen, uban ya je durƙusa yana tambaya ina ne gidan malam wani, shi bai san shi ba, shi ma bai gane shi ba. To kaga dole sai an samu gyara ta ɓangaren iyaye. Duk da cewa iyayen sun kasu kashi biyu gaskiya, a matsayin na daɗe a wannan harkar, akwai iyayen da suna turo 'ya'yansu birni ne ba don su yi karatu ba, kawai dan dai ya zama sun rage wa kansu nauyi. Na biyu kuma yaran su neman musu kuɗi su ringa kai musu. Tunda muna ganin irin wani za ga an turo yaro a matsayin ya zo tsangaya yana karatu, an ba karatu ne a gabansa ba, yana sana'a shi, duk wata ko duk lokaci kaza a kira shi, ka aiko kaza, ka aiko kaza. Kaga wanda ya aiko ɗan shi karatu, kaga ba magana ya ce kuma ɗan shi ya taimake shi, wanda a ƙa'ida ta rayuwa ɗanka ya kamata ka ɗauki nauyin shi ne.
Don ya tsaya ya abin da
ya tsaya ba a ce shi ya ɗauki nauyin kansa ba.
Haka.
So sai an samu gyara ta ɓangaren iyaye. Sai ɓangare na uku, sai an samu gyara ta ɓangaren mutanen gari. Yanda suke mu'amala a da da almajirai yanzu ba haka ake yi ba. A da ana taimakon almajirai. Da za ka ga tsangaya nan ne asibiti. Idan misali mutum matar za ta haihu, gurin malam za a je ya yi rubutu.
Ya yi Rubutu.
Idan mutum ya ciwon kai, gurin malam zai je. Idan mutum ya ciwon ciki, gurin malam zai je. Kuma duk in za a je, saboda mai an yadda cewa wa'annan mutanen wasu mutane makusantan Allah, kamar yadda manzo Allah sallama ya faɗa, ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatihi. Su ma bata da qur'ani su ne mutanen Allah. Allah ba shi da iyali ko ahali, ba shi da family, amma kaman Allah yanda yake faɗa abin, kaman su ne ahalinsa, kuma su ne wato wasu keɓantattu masu girma a gurinsa.
Duk dan ya nuna girmansa a
Ya nuna girmansa. To kamar yadda idan kana neman wata buƙata a gurin wani mai sarauta ko wani babban mutum, in kana son ka samu abin da wuri, sai ka je gurin iyalansa, makusantansa, sai ga yayi maka. To haka su ma mutanen da sun yarda cewa ma abota alqur'ani makusantan Allah ne. Idan muna neman wani abu, mu je gurin su. To duk in aka je kuma za ga an zo da wani abin sadaka, to sai malami bai da damuwa. Da amma yanzu wannan ba wannan, ba mai neman ciwon kai zai je gurin malami, ba mai haihuwa ta tafi gurin malami. Duk kaga an yi abubuwa daban-daban. So sannan kuma bayan haka mutane da suna taimakawa malamai lokacin zakka, zaka ce a kai malam wani ka ta zakka da kai. Ni ina yaro na san lokacin aka ce karamar sallah za ga masu kawo gero, masu kawo shinkafa ga gidan malam an kawo, saboda an san nauyinsa da nauyin al'umma da suke kansa. Amma yanzu ka je ka bincika gidan malamai, wani malamin har a karamar sallah a wuce ko mutum ɗaya ba zai kawo mishi ba, hatta almajiran nasa. To kaga sai an samu gyara ta ɓangaren iyaye da suke kawo yara da kuma mutanen gari su ci gaba da taimakawa. Sai ɓangare na uku, dole sai gwamnati ita ma ta shigo ta taimaka. Shi yasa na ce maka tsangaya tana tafiya da kafafuwa ne guda huɗu. Kamar yadda ka san mota ce, akwai kafafuwan gaba guda biyu, shine ɓangaren malami da kuma ɓangaren iyayen yara. Sai kafafuwa na baya shine ɓangaren mutanen gari da kuma gwamnati. To idan aka rasa na gwamnati, kaga sai abin ya koma kamar adaidaita sahu. Kafa uku kenan. In aka cire na mutanen gari, an koma kamar ana tafiya kamar keke ko babur. So ɓangaren gwamnati suna da gudunmawar da za su bayar sosai, wanda a wannan gaba ya kamata a ce mutanenmu, musamman 'yan arewa, sun yi duba da wani abu da ya faru a ƙasar nan. An yi shugaba wanda yake ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma abin mamaki har tsangayu ya gina. Bayan ya gina tsangayu, sannan ya ware wasu kuɗaɗe maƙudai, kai hatta alluna ya ringa sai yana raba almajirai.
Goodluck Jonathan.
Shi kuwa To kaga wannan wani ƙalubale ne wanda ba taɓa samun a cikin shugabannin musulmi sun yi wannan ba.
Kana ganin musulmi ne ya fi dacewa su yi wannan?
Ai aka maka, wato ni abin da na fahimta, ita harkar tsangaya ma idan aka aje ta a ɓangaren, a aje ta ma a ɓangaren addini, ya kamata shugabanninmu su yi mata, in ma za su yi mata kallo a matsayin gargajiya, to ya kamata a taimaki tsarin. Ai mana da sarautun gargajiya, ba a taimaka musu?
Ana taimakon su.
To me yasa ita wannan, in ma ba ku yadda addini ba ne, ku ɗauke ta a matsayin gargajiya, ku taimaki tsarin mana.
Tunda dai al'umma ake
Al'umma ake wa. Sannan kuma tsangaya tana taimakawa mutane wajen samar da mutanen kirki. Sannan wani abu da zai ƙara baka sha'awa, abubuwan da suka faru a bayan na rikice-rikice da faɗace-faɗace da abubuwa marasa daɗi, za ga mutanen daji ne suke yi. Me yasa? Za ga ba makarantu na tsangaya a guraren. Amma duk da yake akwai makarantun tsangaya ko ba na boko, za ga gurin mutanen kirki ne. Kaga kenan ashe gwamnati tana samun tsaro ta hanyar wannan 'yan tsangaya din. To kaga in ta taimaki tsarin, za ga su alarmomin sun samu nutsuwa, sannan makarantun sun samu nutsuwa, sannan ana ci gaba da samar da mutanen kirki da za su taimaki kansu kuma su taimaki al'umma.
Haka ne.
Eh, wannan shi.
To gwani, kamar yanzu ka yi bayani akan waɗannan ɓangarori guda huɗu: iyaye da kuma su malaman makarantar da kuma mutanen gari da kuma gwamnati. To shi kuma kansa tsarin karatun fa, tunda yanzu ya haɗu da zamani, kana ganin ya kamata a ci gaba da yinsa irin yadda da yake, ko akwai abubuwan da ya kamata a shigo da shi don shi ma a zamanantar da shi kansa karatun?
To gaskiya akwai tsarin da nake ganin za a iya shigowa da shi. Shi tsarin tsangaya ba ma son a taɓa shi. Ma'ana abin da nake nufi, yadda ake karatun allon nan, kamar yadda na faɗa, a yi jadare, a yi tashe, a yi satu, a yi abin nan, mutum ya san harji, ya san loga, ya rubuta Ƙur'ani, wannan tsarin muna son a bashi haka, ka a taɓa shi. Idan akwai wani tsari da muke so a shigo da shi, bai wuci ya zama an shigo da tsarin karatu na boko ba a ciki. Abin da nake nufi shine, ko da Alhamis da Juma'a ne, na ga a baya ma an yi wani tsari a makarantu, ya zama yara ana koya musu yadda za su iya rubutawa su karanta. Wani abin da zai baka mamaki, mafi yawancin mu 'yan tsangaya, za ka ga dukkan mafi yawanci mun iya karatun da rubutun da boko, kuma ba mu taɓa zuwa makarantar boko ba.
To albarkacin Ƙur'ani.
Albarkacin Alƙur'ani. To amma idan aka ɗan jefa abin a ciki, to yaro zai samu certificate na primary, ya samu secondary, zai iya diploma ko NCE ko wani abu. Hikimar hakan shine, nan gaba tun da muna lokacin siyasa, za mu iya sa yaran mu su shiga harkar siyasa, wataran su ci zaɓe. Idan waɗannan 'yan bokon sun kasa kawo gyaran da muke so, Idan namu ya hau, kaga shikenan.
Shikenan.
Wata rana sai ga an ce ai wane dan arama wane shine gwamna. Kamar jiya nake gani a wata tasha ma, wani cikin malamai masu wa'azi ya zama gwamna a wata jiha. So kaga wannan ci gaba ne. To kaga tunda shi malami ne, ya san daraja abin, to na tabbata zai ba da kulawa ta musamman akan abin.
A ɓangaren ilimi na addini fa, tunda a baya a shirye-shiryen mu kayi magana akan cewa karatun Ƙur'anin zalla ake sawa a gaba ai ta yi, wani lokacin ba a haɗawa da ilimi na hadisai ko fiqhu. Shi kuma kai ya kake ganin zai kamata?
To gaskiya wannan dama abu ne wanda ya zama dole ma, tunda kamar yadda na faɗa a baya, gaskiya 99, 95%, kamar 95 cikin 100, duk tsangaya aka ce wannan tsangaya ta ka Qur'ani zalla ake. To amma kamar kashi 5 ko a baya zaka samu ana ɗan taɓa ilimi. Ma'ana na ce haka a ita tsangayar. Wasu kuma sai ga suna tsangayar, amma sai samu wani malami a gefe suna ɗan zuwa ɗaukar littafi. So daga cikin gyaran da muke ganin inda ya kamata a ce a yi, to ya zama yara an ba su wani lokaci, ko da Alhamis da Juma'a ne. Kamar makarantar mu a da da daddare muka ware Alhamis da Juma'a, tsakanin magariba da isha muke koya wa yara ƙawa'idi, ahalari da sauransu. Sai ga yaro ya tashi ya san farillan sallah, ya san da zai bauta wa Allah, sannan ya san hadisai da sauran abubuwa. Ai wannan ya zama dole, saboda shi Alƙur'ani ai baka iya fahimtar sa sai ta hanyar hadisan manzon Allah, sai kuma ta hanyar maganganun malamai magabata.
Gaskiya ne. Gwani, akwai wani ɓangare da mutane ba su fiye kula da shi a abin da ya shafi tsangaya ba, shine ɓangaren mata. Ba a fiye kula da shi a ɓangaren tsangaya ba, amma za ka ga duk makarantu na islamiyu haka, idan aka yi saukar Ƙur'ani, za ka ga matan ma suna rinjayar maza. To amma a ɓangaren rubuta Ƙur'ani da haddace shi kuma za ka samu maza ne. Kuma akwai hadisi da muke ji ku malamai kuna faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka ba mace ɗaya ilimi, kamar ka ba dukkan al'umma ne. A ɓangaren ku na tsangaya a wannan zamanin da kuke so, tunda da ba za a ɗau mace a kai ta wannan karatun ba, yana da ƙaranci. Amma yanzu ya za ku yi ku shigo da ɓangaren mata, su ma ya zama suna iya yin Ƙur'anin kuma har su rubuta shi, har su zama gwanayen su ma?
Gwanaye, gaskiya ne. Eh, gaskiya abin da ka faɗa haka ne, akwai rauni ɓangaren mata sosai.
Tunda idan baka manta ba, idan kai duba da iyayenmu ko in ce kakanninmu, su sukan hana ma a ba mace ilimi da yawa. Wai saboda in mace ta ilimi da yawa, ta yi wayo, Zai ta raina miji, miji ba zai iya juya ta ba da sauransu.
za ta raina miji.
To amma kuma gaskiya duk ba haka ba ne. Idan muka duba yadda Manzo Allah sallama ya kwankwada wa matansa ilimi. Sannan abu na biyu, a yanzu haka muna da alarammomi mata. Yanzu mun yanzu haka a makarantu mu akwai mata, za ka suna haddace Alƙur'ani, har ma da masu rubuta Alƙur'ani ɗin.
To, masha
Illa iyaka kawai za ka ga sun yi ƙaranci.
Eh, sun yi ƙaranci.
Amma da muka yi bincike me ya kawo ƙarancin, sai muka ga su mata mafi yawanci ba sa son su ɗauki allo. Idan akwai ta da na ga tana ɗaukar allo, sai ta rufe shi da hijabi. Wai ba ta son a ganta da allo, suna ɗaukar shi kamar wani abu ne na da ko wani abu na gargajiya.
Bai kamata ta riƙe ba.
Yau, ko ƙawayenta ma irin wannan.
Gaskiya ne.
To shi yasa kullum muke son su alarammomin su ringa yin abubuwa na zamani ta yadda ba wanda zai ringa kyamatar ko yin baya-baya da abin.
Kyamatar abu. Haka ne.
Domin ka inganta abinka, to kowa sai zama yana so ya shigo. Amma idan ka bar abinka ba inganci, sai ga kowa yana yin baya-baya da shi. So gaskiya magana, yanzu haka muna da shirye-shirye akan haka, tunda yanzu haka akwai makarantu da muke da su na boarding inda ake kawo yara, kuma mun ba da dama har mata akan kawo daga wani gari su zo mu sasa a cikin iyalanmu, suna yin karatu, suna yin abu har su kai matsayin da ya kamata su kai. In aurarwa ne, su koma gida a yi musu aure. Wasu ma sai ga a nan din su samu miji aurar da su.
Masha Allah. Wani a ƙarshe, wani kira za ka yi wa al'umma gaba ɗaya, ka haɗa da gwamnatin da mutan gari da iyaye da suke kawo 'ya'yansu da su gwanayen, akan muhimmanci riko da tsangaya don a samu riko da wannan littafi na Allah mai tsarki?
To kira da za mu yi shine akwai hadisi na manzon Allah yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Biyayya a cikin ku wanda ya san alqur'ani yake koyar da shi. Sannan na faɗi hadisi wanda Allah ke cewa ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khasatihi. Ma'abota alqur'ani su ne ahalin Allah kuma keɓantattun bayinsa. To da haka ina kira ga jama'a da gwamnati da al'umma da mu kanmu, farko mun fara sanin muhimmanci da girman abin. Sannan mai ƙoƙari mu nuna wa 'ya'yanmu girman abin da muhimmancinsa da almajiranmu. Sannan mutanen gari da gwamnati kuma su yi ƙoƙari su taimaki abin. Ko ba kuma aka taimaki wannan tsarin, za a samar da tsaro, za a samar da zaman lafiya. Domin manzo Allah sallama ya faɗi hadisi cewa da yawa Allah yakan wato kau da fushinsa saboda yara ƙanana da suke karanta alƙur'ani. So ya kamata gaskiya jama'a a taru a zo a taimaka wa makarantu na alƙur'ani. Yanda suke samun durƙushe wannan a yanzu, gaskiya rashin tallafi ne. Sai ga malami ya da ina wahala har ya tsufa, wani Allah ya bashi 'ya'ya ba, sai ga yana cikin samun matsala ta rayuwa. Wani ma yana da 'ya'yan, ai 'ya'yan suna buƙatar tallafin al'umma. Tunda mafi yawancin mu za ga har yanzu akwai masu kyamar harkar boko, ba sa yi. Duk da cewa akwai kaɗan masu yi. To amma dai wanda ya ce shi ba zai bai tsaya akan wannan, to aka tallafe shi, to kaga an tallafi al'umma gaba ɗaya.
Haka ne.
Wannan shine kiran da nake yi, da fatan kuma Allah ya ba mu dacewa.
To muna godiya gwani, sai mun haɗa a cikin shiri na gaba insha Allah. Masu kallo da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tsangaya a Sabon Ƙarni, wanda muka tattauna da shi gwani Muktar Alhafizi. A madadin shi gwani da yake gabatar da wannan shiri ko kuma yake gabatar da dukkan maganganu akan abin da suka shafi wannan tsangaya, sai ni da na gabatar kuma Sidi Mustapha nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu a shiri na gaba.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.